Da mutane. Ban zo media don ne rigima da kowa ba, kuma na fatan ne rigima da kowa. Don haka duk abin da ake yi min, ni kawai dai na bar shi ne. In na so na yafe wanda gaskiya 'yan media suna cutar da ni. Ba kuma na so da sai na ce musu Allah ya isa. Ni ban zo media domin na nemi suna ko ɗaukaka ba. Sannan ko ban taɓa roƙon Allah ɗauka ni a harkar media ba. To amma me, tunda Allah ya ƙaddara ya nufi da ɗaukakar, dole ne na gode masa. Duk da ba hakan na so ba, duk abin da Allah so shine daidai, wanda ba so kuma ba daidai bane ba. To bisa hakan ina gode wa Allah tare da fatan Allah ya bani ikon cinye wannan jarabta, kuma Allah ya bani ikon haƙuri da dukkan wani ƙalubale na ɗaukaka. Saboda halin yanzu ga baki ɗaya jina nake wani iri, abin da ya babu daɗi sosai. Na yi nadaman ma fara TikTok ma a rayuwata, na yi nadaman ma fara media ga baki ɗaya. Yanzu fa ya kai ya kawo fa idan duk inda zan je fa da face mask nake sawa, hakan ma ban tsira ba. Na fito daga gidanmu na sa face mask. Idan zan zo kasuwa face mask, hanyoyin da yawa da nake bi domin na zo kasuwa na canza su, yanzu ba su bane ba. Sannan daɗin daɗawa, tsofaffin bidiyo waɗanda ba ma ka san an yi su ma, baka taɓa tunanin akwai su ba, sai ka ga an ɗauko an watsa a duniya kawai don a ci zarafinka. Akwai wani bidiyo na taɓa yi ya fi sama da wata 6 a can unguwar su kakanmu cikin gari. Na ɗan sa jallabiya haka, ta ɗan aike ni da kwano a na fito, kawai sai na ga bidiyon nan. Akwai wani bidiyo wanda na a wani junction, ban ma san ina bane ba. To irin hakan ana abubuwa suna ta tai, abubuwa da marasa daɗi suna ta taɓa faruwa. To ni ba mutum ne mai rigima na so, in na so kuma ba zan yafe ba, amma ban zo media dan ne rigima ba. Ka lallamun ka haɗa mutane da Allah, kai fatan a daina, amma duk a banza. To midiyan ma sai mu daina ta, mai amfani ta, sai da ni daman TikTok ba wai don karan kaina na fara shi ba. Gaskiya an bani shawara ne akan na fara TikTok saboda ina da content da yawa, ina sa kaya irin al'adun wasu sarakunan ina yi a wannan ƙasar ina saka, to sai mutane.